Bayani akan yadda za ka iya buɗe Gmail account, amma ban nuna mana yadda za ka saka number wayanka ba. To don haka a cikin wannan bidiyon zan mana bayani akan yadda za ka iya saka number wayanka, sakamakon cewar kamar yadda na faɗa a baya, wani lokacin yana baka dama ka saka number ka direct, wani lokacin kuma baya baka dama ka saka direct. To idan ya baka dama direct za ka saka ka wuce gurin, amma idan bai baka dama ba shine za ka bi wannan hanyar da zan nuna maka kamar haka. Yauwa, to abin da za ka yi shine za ka je ka shiga cikin setting na wayarka kamar yadda muka baya. Don haka za ka zo ka shiga kan setting na wayarka, daga nan sai ka yi ƙasa, za ka ga inda aka rubuta Google ko ce account. Bayan sai ka zo ka shiga kan email ɗin da muka buɗe a bidiyon mu da ya gabata. Don haka zan je in lalubo wannan email ɗin da shi. Yauwa, to daga nan sai ka danna akan nan wurin, kun shiga shi nan. To nan zai ɗan yi searching kaɗan shi ma ya buɗe mana. Bayan ya buɗe mana, daga nan sai wannan kan password. Kun gani? Kun gani? Gashi. Kun ga gashi nan gurin wajen phone number, sai ka danna kamar haka. Wannan gurin yana da matuƙar amfani domin a duk lokacin da aka ce kana so ka ɗora email ɗinka akan wata wayar, idan baka sa wannan phone number ba, to dole a wannan wayar sai za su turo maka code. Ba su iya tura maka code ba, dole sai da number waya. Idan aka tura ma number waya, idan aka sa number waya ke za iya turo code ɗin ta kan wannan number wayar. To kaga idan ba turo ba kenan za ka rasa komai da kan Gmail ɗinka da ka ajiye a kai. Haka yanzu zan je kaɗan. Yauwa, to kun ga gashi nan ya nuna mana babu wata number waya a kai. Use your phone number for account recovery so you can get account security alert and reset your password if it kun gani. To sai ka danna add now. To idan ka danna add now sai ka jira shi ma nan zai buɗe maka. Bayan ya buɗe maka zai nuna maka ka sanya number wayan naka. Bari mu gani. Yauwa. To kun ga gashi nan da ya ce in sa password ɗina, zan sa yanzu haka. Bari in sa wannan, yauwa. To kun gani gashi nan yana tafiya. Yauwa, yana so ya verify ne ya tabbatar ni ɗin ne ko ba ni ba ne ba. Kun gani? To yanzu sai yanzu in sa number ta. Gashi nan zan sa number wayata. Yauwa, to kamar kuke gani ga wayata nan nasa. Yanzu kun ga gashi nan kamar yadda na gaya muku zai ce mun get code. Kun gani? To sai ka danna something went wrong. Okay. To ko da bai bamu ba dai, wannan ita ce cikakkiyar hanyar da za ka bi ka saka number wayanka. Gashi nan ma dai ina ga ya bamu. Kun ga gashi nan sun turo mana. To don haka yanzu zan shiga kan wayata zan ɗauko wannan code ɗin sai in saka mana.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan sabon bidiyon. A yau na zo mana da wani babban application ne da muka fitar da shi domin ‘yan uwa su riƙa samun data a farashi mai sauƙi. Domin wannan application ɗin duk abin da kake buƙata za ka samu zai maka ba tare da ya baka wahala ba ko kuma ba tare da shan wahala ba. Kuma wannan application ɗin application ne namu na wannan channel ɗin, domin application ne nawa da na ƙirƙire shi. Da haka ‘yan uwa, idan kuna buƙatar siyan data a farashi mai sauƙi da kuma samun kati da cable subscription da duk wani abubuwa da kuka sani, to za ku samu a cikin wannan application ɗin. Kada ku manta, link ɗin application ɗin yana ƙasan wannan bidiyon, ko kuma ku duba cikin comment ko description domin ku samu data a farashi.